Alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan. Idza ra'aka alladhina kafaru, idan waɗanda suka kafurta suka ganka, in yattakhidunaka illa huzwan, suna riƙarka abin yi wa izgili, suna cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan shine wanda yake ambatar gumakanku, yake faɗa musu bakar magana. Waccan kuma cikin suratul Furqan, wa idza ra'aka alladhina kafaru yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasulan. Can suna cewa yanzu wannan shine annabin da aka aiko, nan kuma sai suke masa ba'a, suna cewa yanzu wannan shine har ike da bakin da zai faɗawa gumakanku bakar magana. Wasu sun ce wannan ayar tana da dalilin sauka, kamar yadda Ibn Abi Hatim a cikin tafsir ya kawo cewar akwai lokacin da Abu Sufyan yana zaune da shi da Abu Jahal, sai annabi ya zo ficewa, sai Abu Jahal yake cewa haza nabiyyu bani Abdimanaf, wannan ai annabin Banu Abdimanaf ne. Watan sai mai da annabi gidansu, ya ce wannan annabin ai na gidansu wane ne, watan kaga su bai shafe su ba. Ce wannan kamar a ce wannan malamin gidanku ne, mu ba namu ba ne. To kamar haka i faɗa da niyyar ba'a, sai wannan aya ta sauka. Idan waɗanda suka kafurta suka ganka, sai su riƙe ka abin yi wa izgili, suna cewa yanzu wannan shine yake gaya wa gumakanku bakar magana. Wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, alhali su masu kafircewa ne da zikirin da izo daga wajen Allah. Wannan fassara ta ɗaya kenan. Ko masu kafircewa ne ba sa ambatan Allah. Ko duk wacce fassarar da aka ɗauka ta yi, ko dai duk wani abu wanda ya zo daga wajen Allah shine Alƙur'ani, ba ruwansu da shi, ko kuma ba sa ambatan Allah. Me kun su kirawo Allah in suna da buƙata sai su kirawo gunki. Khuliqal insanu min ajal, Allah ya ce an halicci mutum daga gaggawa, wato dan adam gaggawa ce da shi. In aka ce ga dami sai ce a zubo miya, ko irin abin da ake cewa garaje. Duk abin da ɗan adam yake so gaggawa yake gani yake kamar abin zai kubuce masa ba zai same shi ba. To a nan ana kawo misali da abin da ya faru lokacin da aka halicci Annabi Adam. Kun ga an halicce shi ne daga taɓo, bayan taɓon an mai da shi jiki, ana sako masa rai, an ce ran yana zuwa kansa, ya shigo ido, ido ya buɗe, ya zo baki, harshe ya buɗe, yana saukowa daidai cikinsa kafin ya ƙarasa sauka kafarsa sai yunkurin ya miƙe. Aka ce sai ya faɗi, saboda ran bai gama zuwa ko ina ba, amma saboda gaggawa. Har ma wasu ruwayoyin na tarihi suna cewa duk da wanda ya faɗi wannan, ba za ka iya samun wata sahihiyar ruwaya akan wannan ba, saboda wane ne aka yi wannan abin yana nan, sai dai in za a samu ta hanyar wahayi ko cewar haka ta faru. Amma dai malaman tafsiri suna kawowa cewa lokacin da aka halicci Annabi Adam aka sa masa rai, kafin ran ya gama watsuwa a cikin jikinsa ya yi yunkurin ya tashi. To aka ce wannan shine asalin ɗabi'ar ɗan adam, yana da gaggawa. Yadda ya zamanto Abul Bashar al'awwal shine Annabi Adam alaihi salam ya yi gaggawar ya tashi kafin lokacin tashin ya yi, to haka ɗan adam yake. Kuma aka ce wannan ɗabi'ar ta ɗan adam ita take sa ake shiga rigima da yawa. Idan yana samun naira 2, in ya gano wata naira 10, ko da akwai kwane-kwane sai je ce zai samu ta. Wajen samo ta ɗin nan kuma sai ya faɗa ramin da ba zai fito ba. Sai ga abin da kake da shi, sai ga kana ganin ai ya zo, to bari ka tsallaka wani. To in ba mutum bai yi taka tsantsan ba, ya bi abubuwansa cikin hankali, sai faɗa cikin rigima. Kuma wannan daman ɗabi'a ɗan adam haka take, ba kowane mutum ba ne yake da ta'anni. Wanda annabi ke cewa at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Bi sannu sannu wannan daga Allah ne, watan Allah ne yake wa wanda iso baiwa da bin al'amura sannu sannu. Amma gaggawa shaidan ne yake iza ka je ka kai nan da nan, Ka samu ka fice. Allah ya ce sa'urikum ayati, da sannu zan nuna muku ayoyina, watan ana nufin ayoyin kudura. Fala tasta'jilun, kada ku yi gaggawa. Me kuke ci na baka nazba? Za ku ga abubuwa wanda za su tabbatar muku cewa akwai Allah, kuma shi ya cancanci a bauta masa. Wannan sa'urikum ayati, za ku ga wawu din a wannan Qur'anin nan, sukun din da aka yi masa an kewaye shi ne ga baki ɗaya ko? Ai tunda an rubuta shi ya kamata mu ce sa'urikum, amma ba faɗa ba. To yana daga cikin guraren da a rubuce dole sai ka rubuta su. An ka rubuta Qur'ani baka rubuta wannan ba, an ci gyaran ka, baka daidai ba, kayi kara. Kamar ula'ika, kamar ana. Kaga yawanci ana cikin Alkur'ani tana zuwa ne sai ga wannan alif bakin an ɗaure shi ga baki ɗaya, ba a faɗarsa, ba a cewa ana. Waɗanda ba su san ƙa'idar rubutu ba ko ba san ƙa'idar larabci ba, su ne yawanci in suna hadda ƙur'ani, in an zo gurin domin su gane akwai alif sai su dinga cewa ana, ko kuma mutum ya ce ula'ika domin ya gane cewa akwai wata wau a nan. Ko wasu sama'a banainaha bi aidin, ai kun ga yar guda biyu ce, ɗayar ana cewa da ita ko jariya ko sai a ce bi aidin. Amma in za ka faɗe shi sai ka kamar in karanta za ka yi yadda yake, sai ka ce wasu sama'a banainaha bi ayaidin, amma ba a faɗa ɗayar sai a ce bi aidin. To wannan ma irinsa ne sa'urikum ula'ika. Duk wanda bai zauna gaban malami ba ko kuma ya ji ko da a ƙasar ne an karanta ula'ika, za ga mutum yana cewa fa ula'ika ko yana cewa ula'ika. Da ka ji wannan kasan ta da baki ya koya, bai zauna gaban malami ba. Wanda ya zauna gaban malami ba zai yi wannan ɓarnar ba. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, suna ta cewa yaushe ne wannan alkawarin da aka yi na cewa azaba za ta zo, in kuntum sadiqin, in dai ku masu gaskiya ne cikin wannan da'awar taku na cewa in ba imani ba Allah zai saukar da azaba, to ina azaba take, yaushe za ta zo? Law ya'lamu alladhina kafaru, da waɗanda suka kafirta sun san hina la yakufuna an wujuhihim nar, lokacin da wuta ba za ta kame gaburan fuskokinsu ba, wata in ta fara cin fuskarsu ba za ta mutu ba, wala an zuhurihim, in ta fara lasar bayansu ita ma ba za ta tsaya ba, wala hum yunsarun, ko babu wanda zai taimake su, haka za su zauna. Sai Allah ya ce wannan magana cewar akwai azaba ga wanda bai imani ba, akwai lokaci zai zo, da sun san lokacin da wannan abin zai zo da ba su faɗa haka ba. Sai Allah ce bal ta'tihim baghtatan, alkiyama da ake cewa ko azaba in ta tashi zuwa za ta zo musu ne kwatsam, fatabhatuhum, ta kuma razana su, fala yastati'una raddaha, ba za su iya bai da ita ba. Abin da Allah ya turo shi wani ya ce ya koma, ba zai koma ba, wala hum yunzarun, ko ba za su saurara musu ba. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an koma magana farko kenan. Wallahi haƙiƙa an yi wa manzanni gabaninka izgili, watan ba kanka aka fara ba. Duk wani mutum wanda ya zo da wani abu na gaskiya sai an mar izgili, sai an masa ba'a. Kuma ku duba yanzu ko a zamanin nan da ba zamanin annaba ba, zamanin sahabbai ba, ba zamanin tabi'ai ba, kawai malami mai karantarwa ina wa'azi, sai wani mutum ya je ya buɗe wani shafi ya faɗi wasu maganganu na izgili game da malamin, ko kuma a shirya fim a rasa wanda za a kwaikwaya sai mai karantarwa. In ka ga an ɗauko wani mutum an masa kamata shaƙiyai, sai a ce wannan shine malami, ana yin abin dariya da shi, watan abin da kake yi ɗin shine abin yi wa dariya. Kuma izgili in dai game da al'amura na addini ne, ridda ne. Akwai wani abu wanda yake yana karantar da addini yana yi, kamar da shi abin wasan kwaikwayo, fita daga musulunci ne. Shi sa sai a yi hankali irin wanda suke zaga an je an yi mutum ba shi da fasali, an masa rawani, an masa gemu, an masa wane ne, an ba shi wata kama wacce da ka gani sai ka kyalkyale da dariya a cikin fim. Wallahi wanda i wanda ya kuka da kansa. Duk wani abu na addini ka haƙura idan ya zanto kana da rauni, kai ba za ka iya aikatawa ba. Wannan rauni ne, an san rauni ne, sai Allah ya gafarta maka. Amma ka dinga yin izgili ga abin addini akwai matsala.
Shekarun baya da aka dinga yi wa mata masu hijabi izgili, duk sanda aka tana shiga wani kanti da hijabi sai a ce ɓarauniya, saboda wasu sun yi amfani da wannan sun yi sata, sai a ce duk me wannan abu. Ko kuma wani mutum ɗaya a cikin dubu idan ya samu tuntuɓe ya samu kuskure, sai a yi wa ragowar dukkaninsu kuɗin goro, sai a ce duk haka suke. Sai a samu ƙofa a dinga zagin addini, a dinga zagin masu addini. To kuma wannan inda matsalar take, duk mutumin da zai zama to ya zagi addini ko ya zagi masu addini ko ya kushe addini ko ya kushe masu addini, wallahi sai Allah ya rusa shi, ko a kusa ko a nesa. Allah baya bari. Ko da ana samun kurakure, su masu karantarwa ko masu da'awa annaba ne ko mala'iku? Ba mala'iku ba ne, ba annabawa, za su iya yin kuskure. To kuskurensu ko ba zai bata aikin da suke yi ba. Saboda haka an yi wa manzannin da suka gabace ka su ma izgili. Fa haka bil ladina sakhiru minhum ma kanu bi yastahzi'un. Waɗanda suka yi musu izgili din sai zamanto watan wannan abin da suka yi izgili ya jawo musu Allah ya kewaye su da azabarsa. Sai Allah ce qul may yakla'ukum bil laili wan nahari min ar-rahman. Tambaye su wane ne yake ba ku kariya da dare da rana bayan Allah? Akwai wani wanda yake ba ku kariya banda Allah? Ko kuma Allah yana nasa wani yana yin nasa? Babu. Bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Kawai dai su masu bijirewa ne gaban ambaton ubangijinsu. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Ko suna da wasu alloli ne wanda suke ba su kariya su hana a cutar da su banda mu? La yastati'una nasra anfusihim. Wannan waɗanda ake bauta ba Allah ba, su kansu ba su iya taimakon kansu ba. Wala hum minna yushabun, kuma sannan babu taimako ko agajinmu ko gudunmawanmu zuwa gare su. Watan Allah ba zai taɓa kawo musu ɗauki ba da su da wanda suke bauta musu. Bal matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum. Waɗannan da suke yin jayayya da annabawa da saƙon Allah, Allah ya ce mun jiyar da su ne daɗi da su da iyayensu hatta tsala alaihimul umur, zama ya zama an yi shekaru kamar tuwo ana cikin ni'ima, Allah bai taɓa jarraba su da wani abu ba, sai suka ɗauka tun da Allah ya musu haka ba matsala kenan. Sai Allah ya ce afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, ba sa ganin muna zai kewa ƙasa mu dinga ragatta ta gefenta. Aka ce kamar ya kenan? Ba ana nufin cewar gari Allah yana rage shi ba. Ai kaga akwai tunanin yanzu duk wanda yake a unguwarsu ya taso zai ga unguwar ta tsuke. Inda da ake guje-guje yanzu ba a guje-guje, saboda ɗayan abubuwa guda biyu. Ko dai ka girma gurin da kake ganin sa ƙato yanzu ka girma ɗan ƙanƙani ne a gurinka, watan ka girma shi sa kake ganin abin ƙanƙani, ko kuma kowa ya rushe gidansa ya ƙaro hanya. Ko ba haka ake yi ba? Duk wanda ya tashi rushe gidansa in ya tashi sai ya ciyo hanya, wancan ya ciyo, wancan ya ciyo, wancan ya ciyo, sai ku tsuke unguwarku. Da akwai wani kududdufi a unguwarku, kuma a gefen kududdufin akwai fili, to yanzu an cinye kududdufin an yi gida ko an yi shaguna, ko ba haka ba ne? Hanyoyin su ma an ɗan rarrage su, an ƙara yin wani abu, dole ya ragu. To wannan ba yana nuna cewar ƙasar ce ta ragu ba, a'a, ita ce dai bata ragu ba. Yawan mutane baya sa ƙasa ta ragu a matse ta. Abinda ake nufi da nanqusuha min atrafiha ɗayan abubuwa ne guda biyu. Ko dai ana yin nuni ne zuwa ga guraren da addinin musulunci ya kai. Da musulunci a duk duniya sanda annabi ya zo a guri ɗaya yake, a ina? A Makka. Daga baya tsallaka ije ina? Madina. Sai 'yan tsirarin mutanen da suka kai shi Habasha. Guri uku ake musulunci. To sai zama to musuluncin daga Madina ya dinga tsallaka a garuruwa, ya tsallaka wannan garin, ya tsallaka wannan garin, ya tsallaka wannan garin. Kun ga ana ta ƙara faɗi kenan. To an ce ana nufin muna rage yawan mushrikai muna ƙara yawan musulmi. Wannan duk yana daga cikin aikin Allah. Wasu kuma malaman suka fassara shi da a'a, abin da ake nufi muna rage mutanen kirki, mutanen banza suna ƙaruwa.
Sai ka ga in mutumin kirki ɗaya ya mutu, sai a yi ta mamaki, a ce Allah sarki ne, to yanzu ai tun da ya mutu ba a samu wani irinsa. Aka ce wannan an fassara da wannan. In wani malami ya mutu, sai ku ga ba a samu makwafinsa ba. Da wuya ka ga wani babban malami wanda ya kama sunansa na malami ya mutu, a ce an samu wani wanda zai maye gurbinsa. Sai dai wanda zai ɗan kwatanta, amma ba zai maye ba. Kuma duk wanda ya yi lissafi mu a cikin yanzu a shekarunmu zai gane haka. Wajen ƙoƙari, wajen jajircewa, wajen in ma bayani ne, iya bayanin da wasu abubuwa, sai ga in wani ya tafi ba a samu wani, sai dai a yi ta inda ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi yake cewa Allah ba zai ɗauke ilimi haka kawai mutane su wayi gari babu karatu a tattare da su ba. Ana ɗauke karatu ne ta hanyar mutuwan masu shi. Saboda haka in wanda ya tafi ba za a samu makwafinsa ba. Har mutane za su yi ta tafiya har sai a zo a samu mutane yan bani na iya, sai a dinga yi musu fatawa, suna amsawa, suna ba da amsa da jahilci, su ɓata su ɓatar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce a fahimul ghalib, yanzu za su yi galaba, su masu yin galaba ne ba za su yi ba. Wato duk wanda yi rigima da addini da masu addini sai ya faɗi ƙasa. Wallahu a'lam.